نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أئذا متنا كنا ترابا ذلك رجع بعيد. Za mu tashi kan wannan aya wadda ta kasance aya ta 3 a cikin wannan sura, wato aya ta 4 a cikin wannan sura ta suratu Qaf, a wannan yammaci wadda ya zamanto 25 ga watan Ramadan, hijira 1446, wadda ya dace da 25 ga watan uku, wadda ya dace da miladiya 2025. Akan wannan aya ta cikin wannan sura ta suratu Qaf wadda muka shiga jiya, wadda ita ce daga ita babu wata sura wadda za ta zamanto an fara da irin wannan budewa na ainihin muqaddatul huruf, sai mun je suratu Nun, wadda daga nan kuma shikenan sun kare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal ajibu, wato sun kasance suna kokonto akan abin da ya kasance tayarwa, wato suna cewa ai zamitina, wato ai zamitina idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zamanto turbaya, ai zalika rajun bai, cewa a dawo da wannan halitta bayan halittar ta kada ta ruddige, wai wannan wani abu ne wato manisanci akan a cikin al'ada, awul imkani, ko kuma abu mai yiwuwa, wato wannan abu ne hankali ba zai iya kamawa ba. Wato nan suke suna raddi ne akan maganar cewa in an mutu ba za a dawo ba, wadda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, da ainihin rayawa wato da kuma kashewa da tayarwan duka kaman ta da rai guda ɗaya ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan saboda haka ba mamaki a ciki. To abin da yasa suke mamaki, saboda ayar da muka fito dama sun ce suna mamakin a ce ma an samo manzo minhum daga cikin su, wato manzo ya bayyana da irin sifa tasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai in ma za a turo mala'ika ne bisa kaddarawa, to sai an sa masa wato tashakkuli ya shiga sifa irin ta yan adam. Walau ja'alnahu rajulan laja'alna, walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisu. Inda a ce za mu turo mala'ika matsayin manzo, to sai dai ya zo a cikin sura na yan adam, ai ya mu'amala da shi, wato a karɓi abin da za a karɓa a gare shi. Kuma cewa ai ko annabi a cikin su, ai wannan shi yafi dacewa, saboda su suka san shi, suka san ɗabi'arsa, suka san asalinsa, suka san aidai abin da ya shafi mu'amalarsa. Yanzu mutanen Makka lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin annabta ma shaidan da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Muhammadu Amin, wato Muhammad mai gaskiya da riƙon amana. Kaga idan wani abu ya zo na sako daga Allah bai kamata ya inkarin sa ba. Wannan aqlan wa naqlan, wato ta abin da ya shafi hankali da kuma ta abin da ya gangaro daga hadarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika rajun bai, wai suka ce wannan abu komowa cewa a dawo da halitta, wato wani abu ne manisanci a bisa al'ada, a bisa yadda suke tsammani. Na'am, kada alim.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Na'am, qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kad haqiqa alimna mu san ma tanqusul ardu, abin da ƙasa take ragewa, ai da takulu take ce minhum, wato min ajsadihim, daga jikunan su bayan sun mutu, wal qudratu alal insha'i, kuma Allah shine mai iko ne ya tayar da su bayan sun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan haka abun yake. Lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zamanto ɗaya daga cikin mu'jizansa shine tada matattu. To mutanen garin wasu sai suka ce wa yana tayar da sababbin kaburbura ne wanda ba su daɗe da mutuwa ba. A tada tsohon kabari mana. Yace to a nuna masa kabarin da yafi tsufa a garin. Sai aka nuna masa kabarin Samu dan Annabi Nuhu, lokacin da mutuwansa shekara 4000. Ai ya daɗe ko? To da Annabi Isa ya nafila ya ce ya mayyitu kun bi izni rabbika, ya mamaci tashi da izinin Ubangijinka.
Sai gashi ya tashi, yana tashi ya fara karkade kunnuwansa. Shikenan ya ce ya lokaci yayi ne? Aka ce ba tashin kiyama ba ne. To sai Annabi Isa aka ce ya ga kansa yayi furfura. Ya ce me ya faru? Zamanin Nuhu ba fara yin furfura a duniya ba, kai ina ka samu furfura? Sai ce ai da na ji an ce in tashi sai na ɗauka tashin kiyama ne. Dama kuma tashin kiyama Qur'ani ya ce mana yau mai tsalul wildana shiban, ranan da yara ma suna furfura, ballantana waɗanda suka kai yin furfura din, saboda tsoraci tsoraci na wannan rana. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce shine mai iko alal insha'i, wato wurin dawo da wannan halitta, yadda a farko shi ya kagi halittar, dawo da ita kuma ba zai zamanto wahala a cikin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa indana kitabun hafizun, sannan kuma a wurinmu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muke da littafi wanda yake cike da abun da ma kana wa ma yakunu, abun da ya kasance da abun da zai kasance a gaba, wato shine Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz yana daga cikin alwahu na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allunan suna da yawa, akwai su Lauhul Mahwi, akwai su Lauhul Sabati, akwai Lauhul Mahfuz, daban-daban suke. To duk abun da yake cikin Lauhul Mahfuz Ummul kitab ne, abun nan haka yake. Amma in abu ya zamanto a cikin Lauhul Mahwi, wato yana iya canjawa, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu Ummul kitab. Wannan in abu yana cikin Lauhul Mahwi yana iya canjawa, amma in yana cikin Lauhul Mahfuz to wannan ya tabbata haka yake, bi ma'ana babu canji. To ai wannan abun a wurin mu haka yake, cewa za a halice su, za su rayu, in sun gama ajalin su kuma za su koma ga Allah, sannan kuma Allah zai sake tayar da su. Wa anna Allah yab'asu man fil quburi, Allah zai tada wanda suke cikin kaburbura kamar yadda ya zamanto shi ya fari halittan da farko. Na'am.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Na'am, bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa hum fi amrin marij. Bal kazzabu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato waɗannan mutane dai kabar wannan, wato sun ƙaryata alhaqqu, gaskiya. Alhaqqu a nan sun ƙaryata Allah, zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma tad'una min duni huwal batil. Allah shine gaskiya, shine abin da ya zamanto haƙiƙa, wato wanda ke sabiti tabbatacce ba majazi ba. Sannan sun ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zamanto shi ma gaskiya ne, wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu, nan ma aka ce baganan haqqu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun ga ƙaryata addinin gaskiya, wa dinil haqqi, addinin gaskiya wanda shine wannan addini na musulunci, nan ma sun ƙaryata. Saboda haka lamma ja'ahum, yayin da wannan umarni sako zo musu daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wato sai ya zamanto ai fattakzibu bihi aswa'u min at-ta'ajjub, wato ƙaryatawa ai yafi muni akan mamaki. In mutum ya ce yayi mamakin bai taba ga abun ya faru ba, ba abu mamaki ba ne hakan wato ya kasance. Amma wato a ce an ƙaryata, to ƙaryatawa shine abun da yafi muni, ya fi muni a cikin abun da ya shafi a cikin lamari na mu'amala. Wata rana an ce an zo an ga giwa a Madina, wato abin da ba taba gani ba, sai mutane suka dinga watsaya suna zuwa, sai dai labarin giwa ke ji, ba taba gani ba. Sai kusan garin aka tafi aka bar Imam Malik yana cikin karanta, yana karantarwa. Sai almajirinsa da Yahya ibn Yahya al-Andalusi, shi kadai ne bai tashi ba, duk almajirai an tafi wai za a je a ga giwa. Shi kenan Imam Malik ya ce masa, ah, kai me ya faru, baka bi ka je ka gani ba? Ya ce a akaramaka Allah, ai ba ganin giwa ya raba ni da garinmu ba. Abin da ya raba ni da garinmu, zo na zauna da kai na yi karatu in samu albarkacinka. Giwa ba cikin sha'ani na, ba cikin hidimata. Sai manzo, sai annabi ya, sai Imam Malik ya ce masa shine aqilu ahlu Andalus. Imam Malik sai masa lakabi da cewa mafi hankalin mutanen Andalus kenan. Eh, tunda shi ya ɗauki ahammul ashiyai, abin da ke gabansa shi zai aikata, to shine. To ko abun mamaki ne ya bijiro, to ai abun mamaki wato ba wani abu ba ne. Da sau da dama rayuwa ana ganin abubuwan mamaki, amma ƙaryatawa shine abun da ya zamanto ya fi muni, wato aswa min at-ta'ajjubi, ya fi wato muni akan abin da ya shafi wato janibi na ganin abun mamaki. Fahum sun tabbata fi sha'anin nabi, a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sha'anin Qur'ani, da sha'anin addinin gaba ɗaya, fi amrin marijin, a cikin wani irin lamari mai cuɗanyuwa da juna, wato lamari wanda ya zamanto wani lokacin su ce abun sihirun, ai sihiri ne, wani lokacin su ce a'a ba sihiri ba ne, shi'irun, waƙa ne, wani lokacin su ce a'a kahanatun, bokanci ne.
Wani lokacin sai a wato asadirul awwalin, tatsuniya ne. A'a, Allah ya ce ba magana ɗaya za ku iya tabbatuwa a kanta. Fahum fi amrin marij, suna cikin lamari wato mai karo da juna, wadda ke cuɗanyuwa, wadda su ma kansu ba su tabbata akan abu guda ɗaya wadda ya kasance suka ɗoru a kai ba. Wannan kuma dama haka abu in ya zama ƙarya, wato sai ga yana da fiskoki mabambanta. Wato wannan shine ila ghairi zalika min khurafati, daga wani wannan daga cikin abubuwa da suka zamanto na ƙarerayi da suke dangana wannan addini a game da cewa ai sihiri ne, ai sihiri dabo ba bai kama da annabta ba, kuma bai dace da annabin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, saboda wala yuflihu sahiru haisu ata, ta ko ida ta kowane ya abu gefe, wato mai sihiri ya zo baya samun dacewa, baya samun babban rabo. Sannan wurin maganar su ce waƙa ne kuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ce mana wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koya masa waƙa ba. To tunda ba mu koya masa waƙa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yan bagi lahu, bai ma dace da shi ba. Sannan ta abin da ya shafi kahana, bokanci, wannan ai shirka ne. Shi kan gaba dai abin da aka zo a kore kenan, a tabbatar da abin da ya zamanto shine gaskiya. Na'am, afalam yanzuru.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Na'am, afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce afalam yanzuru, shin ba su gani ba ne, bi uyunihim, da yadda idanuwansu, mu'tabirina bi uqulihim, masu kuma lura, masu izna da ainihin hankulansu, ido ya duba, hankali ya fassara, ba su gani ba ne? Hinna ankarul basa, lokacin da suka yi inkarin tashin kiyama, da suka yi wannan inkari, to su duba mana ila sama'i, yadda sama ta kasance, wa zayyanaha kaifa banainaha, yadda muka aidin ka halicci wannan sama muka gina ta, wato bila amadin, wato babu wani ginshiki. Yanzu a ce maka kai gini, ai kai rumfa kawai, canopy, yadda ka san za a yi wani taro, a ce an yi rumfa, amma sharaɗin rumfan bai da ainihin fila, ba zai yiwu ba, abu ne mustahil. A ce maka to kai da fila ɗaya, ba zai yi ba, da biyu ba zai yi ba, da uku ba zai yi ba. Sai kaga sai ga sama kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta, ga ta nan bigairi amadin tarawnaha, babu wani ginshiki wanda yake tokare da sama, tunda aka yi ta haka take, saboda aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zayyanaha, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata ta, da zamanto cike take da ƙayi na abin da ya shafi kawakib, na ainihin taurari masu haskawa. Wa ma laha min furuj, kuma ba za ka je ka ga wani wuri wanda za a ce kecewa yayi a saman nan, ana da buƙatan a sake masa facelifting, a sake gyarawa, a sake zamanto irin ya samu karbuwa irin na zamani. Babu. Za ka gini sai an yi iya iya ƙwarewa, an yi abubuwan da aka yi na expert, architect ya zo ya zana, building engineer ya zo ya gama, wane ne ya gama, kowa ya gama ƙoƙarinsa. Amma zuwa wani lokaci sai ka ga wani wuri a ce wurin nan yana da buƙatan a sake taɓa shi, saboda aiki ne wanda ya zamanto aikin ɗan adam yana tafiya ne da siffan ɗan adam. Shi ɗan adam ajizi ne, to duk aikinsa kuma akwai ajizanci a ciki. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma lamarinsa da'ima akan itqani yake, duk abin da yayi to haka abin yake, kuma yana cike da hikima, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa malaha min furuj, babu wani keta, babu wani wurin da ya ainihin yage, wa kamar yadda muka gani a Suratul Mulk, malaha min fudur, babu wani wurin da ya taba kecewa a saman nan, ballantana ce ana bukatan a gyara shi, saboda aiki ne sun Allahi allazi atkana kulli shay, aiki ne da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kyautata kowane abu wanda ya halitta. Na'am.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Na'am, wal arda kayfa madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin abubuwan da kuma ya zamanto yayi tafarrudi, ya kadaita da shi, babu wanda yayi, ba wanda zai iya yi nan gaba, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfida ƙasa, gashi nan, wal arda zahaha, an shimfida ƙasa gashi nan ana ganin ta a shimfide, shimfida irin da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kaifa madadnaha, Allah ya ce ba ku ga yadda muka shimfiɗa ta ba ne, muka miƙar da ita, da haunaha wa basatnaha ala wajhil ma'i, Akan ainihin fiskan ruwa haka aka shimfida wannan ƙasa. Wa alqaina fiha rawasiya, sannan muka jefa duwatsu a ciki, ai jibalan, wato duwatsu wanda suka zamanto yadda ka san noti yake daure abu, haka aka sa duwatsu su zamanto turaku ne da ke ɗauke da ƙasa, ke daure da ƙasan gaba ɗaya. Wal jibala autada, wato duwatsu turaku ne da ake daure wannan ƙasa wadda Allah yayi, wato ya tabbatar da shi akan haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha, sannan kuma muka tsirar fiha daga wannan ƙasa, min kulli zaujin, daga kowane nau'i, wato wanda ya zamanto bibbiyu, wato mace da miji a cikin janibi na abin da ya shafi halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kowane abu an halice shi bibbiyu ne saboda ya zamanto kun samu abun izna, kun samu abun lura. Allah Tabaraka wa ta'ala shine kadai guda ɗaya, wahidun ahadun fardun samad, tabaraka wa ta'ala, wanda ya zamanto bai da abokin tarayya, tabaraka wa ta'ala. Min kulli zaujin, da kowane tsiro wanda ya zamanto abun biyantawa, bahijin ko mai ƙayi, wato wannan ƙayi ya zamanto yuftahaju bihi li husnihi, wadda ana ganin kyansa saboda in yayi kyau. Za ka ga manoma idan sun fita lokacin da amfani yayi kyau, wato daji ya zama kore, komai yana ba da sha'awa, sai ya zamanto ana ta farin ciki, ana murna. Wa iza anzalna alaiha alma'a ihtazat wa rabat wa ambata min kulli zawjin bahij. Lokacin da muka zubar da ruwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya sauka kan ƙasa, sai ƙasan nan ta tsotsi ruwan, abin da ke ciki kuma na tsiro sai ya zamanto ya kumbura, ya fasa ƙasa, ya fito yana girma yadda ka san girman ɗan yaro, haka ainihin shuka yake girma. In ya tsiro a yana ƙaramin nan, sai ga iska yana ta kada shi, yana ta kada shi, ana tafiya, ana tafiya, har a kai gaban da ya iya tsayuwa akan ainihin kafafunsa. Ana tafiya ya kai ƙarshe, ya kai girmansa, nan kuma sai ya sake tankwarawa, wato sai ya sake tankwarawa, sai ga lokacin da za a girbe shi ya gama, ko da ba a girbe shi ba, za a je gaban da zai girbe kansa, wato sai ya kwanta. Wannan sai zamanto kaman zango zango ne da ake bi na rayuwa, su ma haka waɗannan ainihin tsiro abin da ke faruwa tare da su kenan. Min kulli zawjin bahij. Na'am, tafsiratan.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Na'am, tafsiratan wa zikra li kulli abdin munib. Allah Tabaraka wa ta'ala ce tafsiratan, wato tafsiran minna. Wannan wani abu ne abun lura, abun izna ga duk wanda ya kasance, wa zikra da abun tunatarwa, li kulli abdin munibin, ga dukkanin bawa munib wanda yake dawowa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, fi tadabburi fi bada'i sun'ihi, ta wurin lura da ainihin abubuwa masu ƙayi a cikin abin da ya shafi halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan aka kawo sifa guda biyu, wato sifa na tafsira da sifa na ainihin zikra. Wato tafsira ido ne amma na zuci, ba ido ne wanda yake na kawar da ake gani ba. Fa inna la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To wannan makancewa na ido na zahiri baya cutarwa, cutarwansa ƙarami ne, kaɗan ne in an kwatanta da lalacewar na baɗini ɗin. Na baɗini in ya lalace, ya zamanto mutum baya iya ganin abin da ake son a gani. Abin da ake son a gani, keɓanta da Allah ya wa bayi, kaga wasu suna kan ainihin tsari na annabta, minan nabi'ina, wasu suna ainihin tsarin siddiqiya wa siddiqina, wasu suna kan tsarin abin da ya shafi shuhada'u wanda suka raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurin isar da wannan sako suka koma ga Allah, wasu suna kan wasalihina, ainihin tsari na abin da ya shafi bayan Allah na gari, ma'abota nagarta. To mutum ya ga abu ya zama yana da tamyizi, saboda Allah ya yi mutane ne hum darajatun inda Allah. Allah ya yi mutane ba matsayi ɗaya suke a wurin Allah ba, wato kowa da matsayinsa, kowa da yadda yake a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata rana an yi wani fari a Misra, aka yi farin nan, farin nan ya zamanto an wahala, amfani sun ya gaji. Shikenan an yi addu'a, an yi azumi, an yi istighfari, an yi mai ba abin da ba yi ba, amma ruwa ne bai samu ba. To da abin ya zo ƙarshe, sai wani yana cikin masallaci, aka san da akwai ƙarancin kayan haske ba irin yanzu ba. Yana cikin masallaci sai ya sake, ya ɗauka ba kowa a cikin masallacin. Shikenan sai akwai wani kuma can ƙurya yana zaune. Sai ji wannan mutumin yana cewa, Allah, saboda abin da ke tsakanina da kai ka ba mu ruwa. Shikenan take sai aka fara walƙiya, aka fara cida, ba a ɗau mintuna ba sai ruwa. Ruwa aka yi ta yi, aka yi kamar ana yi. Shikenan wancan ya sai sake Nokewa domin ya ga wannan wanda ya kai ya kawo a cikin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ana zaune har ruwa ya tsagaita, shi wancan ɗin wanda ya wannan maganan ya fara fita, da walƙiya ya haska sai ya ga bawan wani mutum ne a garin. Eh, bawa ne ma. Eh, kaga in kana neman abu, ana neman menene a makera? Eh, to sai ta tashi a masaka ko? To abin da ke faruwa kenan. Sai ce, a wannan ba bawan wane ba ne? To da gari ya waye sai je nemi ya saye shi. Yake nan da ya je samu mai gidansa, ya ce yana son sai bawa. Ya ce to ka zo ka duba ka gani. Ya ga wanda ya kawo wannan, ya ce bai yi ba, a kawo wannan bai yi ba, har aka zo kan wannan. Ya ce ai wannan yake. Sai ce wannan kana ganin shi gashi ga yadda yake ba kuzari, dan kumama da shi. Ya ce shi din da nake so. Saboda ya san abin da ya sani. Da yake nan ya ɗauko shi suka dawo gida. Yake nan baya ba shi aiki. Kullum da safe ya zo ya gaida mai gida, ya ce me za a yi na aiki? Ya ce a ba komai, ka je dai ka zauna sai na tuntube ka. Shikenan ana nan ana nan, yana son da ya samu lokacin da zai dan taba wannan maganar. Shikenan wata rana sai ya dago masa wannan magana. Ya ce masa wata rana ni kuma ga abin da na gani, abin nan sai na ga kaman kai ne. Ya ce to Allahu alam, lamarin Allah abin tsoro ne. Eh, yaki dai ya fito a fili. Can shikenan aka yi haka. To bayan an yi haka, ai bai ƙara awa 24 ba. Eh, sai ya dawo ɗaki ya ce ya sahiba sirri, inna sirra qad zahara, fala uridu hayati ba da ma zahara. Ya ma abocin asiri, abin da ke tsakanina da kai wani daga cikin halitta ya sani, saboda haka mini izini na dawo. Shikenan sai ya koma. To kaga wannan shine bayan Allah da ake kiran su abdun munibun, bawa mai komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wattabi sabila man anaba ilayya, eh, ku biyo tafarkin mai dawowa zuwa gare ni, alul inabati. To wannan shi yasa ake tawassuli da abubuwa guda uku manya, alwasailus salasa. Na farko ayi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In dai Allah kuke so, in dai Allah kuke so, abin da kawai za ku yi Allah ya so ku shine ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wasila na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu shine ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wato ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri akan riko da ambaton Allah safiya da maraice, ana nufin zatin Allah. Wannan shine wasila na biyu. Na uku shine wattabi sabila man anaba ilayya, ka ce ka bi tafarkin mai komowa zuwa gare ni, wato ya nuna maka hanyar ka dawo zuwa gare ni. Wato saboda kowane fanni, wato in baka samu waɗanda suka san wannan fannin ba, sai abun ya baka wahala. Wato amma ka samu waɗanda suka san wannan fannin shikenan. So da dama za mu ga a cikin tsari na gwamnati ana ba da tallafi wani lokaci na ainihin a yi sana'a. Misali a irin na san akwai irin hukuma irin SMEDAN, irin su NOA, National Orientation Agency, da sauran dai wasu ainihin mu'assasosi na gwamnati da ake bawa, ake ba da jari a ce to a je a don a yi kasuwa. To yawanci sai ka ga abun yana karyewa, ba a je ko ina ba, jarin ya lalace. Wata rana lokacin muna rubutu shi ke da a masters, sai ce ɗaya daga cikin abun da ni na gano na wannan matsala ɗin shine wato rashin bin wadda suka san wannan hidimar ne. Ba jari ya kamata a ba mutum ba, a'a, ɗauke shi a danka shi wurin wani wadda ya san kasuwa, ya koya masa abin da ya shafi farillai da sunnoni da musahabbai da komai na kasuwanci ɗin ya kiyaye. Don wai ya karanta kawai a takarda a jami'a bai ishe shi ba, amma sai ga wani ba zai iya sa hannu ba, sai dai ya print ya dan dangwala, amma yana juya biliyoyi saboda ya karanci kasuwan aiki ne a maliyan. Sai da ba da wannan shawara ɗin. To wannan haka abin yake. Shi sha'ani na hidima a janibin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai an samu ahalin wannan tafiyar, isiken sai su nuna maka yadda tafiyar take, wato sulukan wa jazban, sai ya zamanto an tafi an ajiye kowane abu a wurin zamansa. Sannan wato likulli abdin mudi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa zikra, kuma wannan tunatarwa ne. Bayan an samu zuciya, idan zuciyar na cikin bai lalace ba, sannan an samu kuma zikira, taskira kenan. Da'iman mutum yana samun Ana tunatar da shi akan abin da ya dace, to kuma sai ya tabbata li kulli abdin, ga kowane bawa, munibin, mai dawowa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dawowan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda idan mutum ya dawo zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya san cewa dama la haula wala quwwata illa billah, ba ƙarfi, ba tsimi, ba dabara sai da Allah Tabaraka wa ta'ala. So izan in ya dawo, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara masa zai karɓe shi bin rida wa taslim, zai karɓe shi ya yadda kuma ya miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, irin miƙa wuyan da ake wa likita. Ka san likita in ya tsara maka abu, baka buƙatar ka tambaye shi, likita, wace aya ce ta faɗi haka? Ko kuma hadisi. Wa zai tambayi likita hadisi? A inda ya ce maka kawai ga abun da kaza da kaza ɗin nan na ɗora ka kansu, shikenan sai ka ce to Allah ya saka da alheri, kai gaba. Saboda ka yadda ya san abun da baka sani ba, kuma abun da ya ɗora ka kai, ya ɗora ka kan maslaha ne. Amma daga lokacin da ka ce kai ma kai ne, shi ma shi ne, kuka shata layi, to daga ƙarshe abun zai lalace. Wannan sai ya zamanto li kulli abdin munib, daga dukkanin bawa munibin wanda yake koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, wa nazzalna.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Na'am, wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa nazzalna, sai kuma muka ci gaba da sassaukar da ruwan sama. Wato an ce nazzala, ana sassaukarwa ne daga ainihin lokaci zuwa lokaci. In an ce anzala kuma, to an saukar da shi ne lokaci guda ɗaya. To ruwan sama ba lokaci ɗaya ake yin sa ba, wato saukar da shi ake daga lokaci zuwa lokaci, wadda kuma ana ɗan ɗagawa saboda ya zamanto ya amfani mutane, mutane sun amfana da abun, bai zamanto kuma azaba ba. Idan da za a yi ruwan ya ɗore mustamirran ba ɗaga ba, nan kuma sai ya zamanto a fitina, sai ya zamanto azaba. An taɓa yin haka a Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huduba, wani sai tashi ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, halakal malu wa ja'al iyalu, wato dukiya ta halaka kuma ainihin iyalai suna fama da yunwa saboda irin yanayi na kamfan ruwa wadda aka samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take sai ya daga kansa sai ya dubi gajimare, sai aka fara ainihin gajimare suka fara haɗuwa, aka fara ruwan sama. Da aka fara wannan ruwan sama, sanda aka yi sati guda, sati guda 247, awa 24 so bakwai ana ruwa ba ɗagawa. Da aka juma'a ya dawo, da ƙyar aka samu aka zo. Shi dai wancan wanda ya ce a shiga cikin lamarin ya ce ya Rasulullahi, ruwan nan fa sai kun shiga magana. Ya kware da gaske, eh, kware da gaske. To ruwan ya ki tsayawa. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa ruwan umarni ya ce hawalaina la alaina alal jibali wal akami. Ruwan ya janye daga cikin gari ya koma bayan gari, ya koma can cikin kwazazzabai da cikin tsaunuka da inda ake bukatan sa cikin gonakai, sai ruwan ya tsaya. So wannan sai ga koda ruwan aka yi ba a tsaya ba, sai ya zamanto fitina, sai ya zamanto jarrabawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zamanto yana saukar da ruwan nan mubarakan, wato mai albarka, kasirul khairi wal manafi, ga yawan alkhairi ga yawan amfani. Fa ambatna bihi jannatin, da wannan ruwan Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato tsirar da abin da ya zamanto bishiyoyi ma'abuta 'ya'yan itatuwa, zawati simarin, wato 'ya'yan bishiyoyi wadda ake kiransu economic trees, wadda bishiyoyin da suke ba da wato dukiya. Misali, kana da ainihin gona wadda akwai abu kamar orchard haka, wadda ya zamanto gona ce wadda zaka samu akwai su lemo, su ayaba, su gwanda, su abubuwa kayan marmari. Wato wannan ruwa guda ɗaya ake ya fidda wannan. Sannan bayan nan wa habbal hasid, aje kuma a ba da abin da ya shafi wato tsiro, ‘ya'yan tsiro wadda zan zamanto kama ainihin masara, dawa, alkama, acca da sauransu. Wannan shi kuma shine habbal hasid, wadda su kuma za su kai wani zango sai a zo a ainihin girbe su. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana shi abin da ya zamanto ƙwaya, abin da ake ci ne ake ɗoruwa akan cinsa, wato da shi ake rayuwa. Wancan kuma kayan abubuwa ne na marmari waɗanda ake buƙatan su. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana abubuwan nau'i daban-daban. Shi dama hidimar noma za mu ga cewa akwai abubuwa yanzu kama a cikin janibin noma akwai abin da ake buƙata Musamman a yanzu nan gwamnatoci ya kamata su mai da hankali a kai, wato abin da ake kira water conservation. Water conservation ɗin nan, ana yin ruwa, ruwan har ya zamanto matsala a wasu jihohi, wato ya cinye gidaje, ya cinye gonakai, ya cinye mutane. To ya kamata a ce an ɗauki wato technology ɗin da ƙasashen musamman Asia suke amfani da shi. Ruwa in ya sauka, don ya yi yawa ba matsala ba ne, dama an masa tanadi, sai a tare shi, a killace shi, sai a yi amfani da shi a matsayin noman rani. Ya ƙwarai da gaske. Saboda haka za ka ga wani lokacin sai mutum koda a cikin anguwa, za ka ga wani ya samu wani wuri ya tona rami ya mai faɗi, ko wani gonansa da bai fara yin wani abu a wurin ba, kasan sai a shimfiɗa leda. Idan shimfiɗa leda sai ya zamanto duk ruwan da ya zo ba zai sauka, wato ƙasa ta tsotse shi ba, sai a killace wannan ruwan. In an killace shi, bayan an yi noman damuna sai a yi noman rani, water conservation. Wannan da yawa ƙasashen da suka ci gaba a Asia da wannan suka ci gaba. Wato kuma yanzu muna ganin ana da irin wannan ainihin dama wadda ya kamata a ce kuma technology ne ba wadda zai ci kuɗi ba, wadda kawai an samu ƙwararru suka zo suka ɗan yi wa mutane bita na kwana 2 3, kowa ma yana iya yi, ya zamanto ya killace ruwan da zai yi amfani da shi bayan an gama hidima na damuna, sai kuma a yi na rani. Sannan wa habbal hasid, da kuma tsiro wanda ya zamanto na ƙwaya wanda za a tabbata a kai, wanda ya zamanto qutu ahlul baladi, wato abincin da mutane suke iya rayuwa a kansa kenan, wato shi ake nufi akan wannan gaba. Wan nakhla.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Na'am, wan nakhla basiqatin laha dal'un nadid. Allah Tabaraka wa ta'ala, dama surorin Makka kenan. Wato za a ci gaba ana gaya maka irin aikin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ta yadda duk lamarinsa ya bambanta da na mutum hadisi wadda aka halitta. Za ka ga misali ruwa ɗaya za a yi, in an yi ruwa ɗayan nan, abin da zai zaƙi zai zaƙi, abin da zai ɗaci zai ɗaci, abin da zai bauri zai bauri, abin da zai tsami zai tsami, kuma duk ruwan guda ɗaya ne, saboda ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wan nakhla, sannan haka wannan ruwa zaka ga bayan an yi shi an samu gonakai basiqatin diwalan, wato masu tsayi ƙwarai da gaske. Waɗannan dabinai za gan su laha dal'un, suna da ainihin 'ya'yan itace, ba sun yi fuda kaga suna da 'ya'ya wadda suka bayar, nadid, wadda ya zamanto wani na hauhawa kan wani, wato ɗaya bisa wani, saboda yadda suke haɗuwa. Yadda in kaga bishiyoyi dabinai bayan sun nuna haka kake ganin su, wani yana kan wani, wani yana kan wani, suna cure suna dunkule a wuri guda. Wannan saboda iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda kuma ya wato yawaita wannan alkhairi da ake buƙata. Za mu ga su Larabawa yawanci abincinsu bai wuce dabinan da kuma irin aish wadda suke amfani da shi. Za ka ga kaman gurasa abin yake haka mai faɗi kaman faifai, wadda da shi kawai suke amfani da shi. Sai dai kawai abin da ake ana haɗa shi da abubuwa ne mabambanta. Wata rana ci da bidu da dabino, wata rana ci da nama, wani a ci da menene haka. Dabinan kuma nau'i ne anwa daban-daban, wani zaƙinsa, akwai wani da suke kiran dabinan sukari. Wannan sukarin yadda ka san ka ɗebi suga ka sa a bakinka haka yake. Saboda haka in za su ci wannan dabinon, ko kofi suka hada na shayi, kofi ba sa sa suga ne, saboda in sa sugan ba zai yiwu ba, sai dai a gutsiri wannan dabinon wato a ci sannan a sha wannan kofi din, saboda wato irin alkhairai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a ruwan sama. Rizqan lil ibad.
رزقا للعباد.
Wahayina.
وأحيينا به بلدة ميتا. كذلك الخروج.
Na'am, rizqan lil ibad wa ahayna bihi baldatan mayta kazalika al khuruj. Allah Tabaraka wa ta'ala ce rizqan, wannan duk abin da aka yi an yi shi ne akan babi na cewa arziki ne, wato shine illatul imbat. Wannan tsiro da aka ya tsiro, aka samu amfani, aka samu 'ya'yan itatuwa, me sirrin, me manufan? Allah ce rizqan lil ibadi, wato don a arzikta bayi, bayi su zamanto sun samu abin da suke buƙata, ya zamanto mata an lakum wali an'amikum, ko ku samu abin da za ku ci, dabbobin ku samu abin da za su ci. Idan aka samu matsala na ruwan sama, ba dan adam kadai ke shiga matsala ba, wato hatta dabbobi sai su shiga matsala. Wanda su da ku kenan lokacin da kuka fito daga kaburburanku, ai a ramin da ake yi ai shukan nan, ai kabari aka yi wa shi wannan tsiron, kabari aka masa shi wannan tsiron. Idan an yi ruwan sama lokaci yayi, shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada shi. Kazalikal khuruj, Yadda kaga kai shuka ya fito Allah ya tada shi, kai ma in an je an shuka ka Allah zai tsiro da kai kuma zai tada kai. Wato wannan an musu bayani filla filla, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu practical. In baka san ana mutuwa a tashi ba, to ka je gona ka ga yadda Allah yake yi bayan an shuka tsiro, wato an shuka iri ya zamanto tsiro har ya zamanto ya kai abin da ake buƙata lokacin girbi. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Na'am. Kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabur Rassi wa samud wa adin wa fir'aun wa ikwanu lut wa ashabul aika wa qaumu tubba kullun kazzaba ar-rusula fa haqqa wa'id. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero wayannan annabawa da jama'ar su yadda abun ya kasance. Ai ma kuntu qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ka ga musu ya rasulullah, ai ba ni a duniya yana wannan aiki, amma daga ƙarshe sanda suka zamanto wato ya yanke ƙauna a cikin lamarin su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya addu'a na jalala na ainihin a yanke su a halakar da su gaba ɗaya, saboda ya ce innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. In dai ka musu ainihin ka saurare, ka ba su lokaci, kada musu aini ka saurare su zuwa wani lokaci, wato su don su yi imani, ba imani za su yi ba. Kai abin da za su haifa ma za su haifi fajiran kaffaran, wato tsagera wanda ya zamanto mai butulci shi za su haifa. Saboda haka a shafe su gaba ɗaya. Abinda addu'an da ya musu kenan, saboda sun zamanto rayuwarsu ba ta da alfalu. Wa ashabur Rassi, haka kuma ma'abuta wannan rijiya, wato an ce mutanen Hanzala, annabin su ana kiransa Hanzalatu. Shi wannan annabi ya zamanto suna tare da shi, suna da wata tsohuwar rijiya wadda suke amfani da ita, shi yasa ake kiransu ashabur Rassi. Wa samud, da mutanen Annabi Salihu, wato samudawa kenan. Wa adun, da mutanen Annabi Hud, wanda ya zamanto a su kam ai kuna ganin ma yadda lamarin su yake, saboda wurin Yaman suka rayu. Saboda haka mutanen Madina ai sun san mutanen Alu Adin sama da kowa, domin suna wucewa in za su je kasuwanci suna ga tsofaffin gidaje kufai wadda ba kowa a ciki. Gidajen suwaye? Allah ya ce gidajen mutanen Annabi Hudu ne. Wato za a ga a ciki akwai bi'irin mu'attalatin wa qasrin mashid, za a ga tsohuwar rijiya da tsofaffin gidaje kufai, wato dukansu na ainihin mutanen Annabi Hudu ne. An taba ana wani aiki aka tono wasu kaburbura na mutanen Annabi Hudu, kan mutum sai ga kansa kamar randa, skeleton din, yawa tsayinsa kuma da kasan pole wurin tsayi, amma duk fa kasusuwan ne ba jikin. To ga wannan lokacin da suke nan da jikinsu da komai, ai an yi abubuwa. To haka aka tono, ana aikin lokacin Saudi Aramco suna aiki kaman NNPC haka a Najeriya, masu tonon mai ne a can, sai suka tono irin waɗannan kaburburan, sai suka ga sai mutanen Annabi Hudu ne alayhi salatu wassalam. To bayan wannan, wa fir'aunu, ka ba su labari in tsageranci ne da taurin kai da ainihin a ce a yi sai bara a yi bara a yi ba, ai fir'auna ya zo ya wuce. Wato wa fir'aunu, wato fir'aunu da mutanensa, wato sun tabbata kan ainihin ƙaryatawa, wato fastaqaffa qawmu fa da'uhu, yayi wasa, yayi izgili da hankalin mutanensa, kuma suka bi shi akan haka. Wannan ya zamanto shi dan adam hankali abun ana amfani da shi ne ya zamanto natija wurin samun abin da ya dace. Wai lokacin fir'auna abin da yake cewa a bar shi ya kashe Annabi Musa, zaruni aqtulu Musa inni akafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Wato ya ce shi kawai a bar shi, damuwansa da Musa zai bata ƙasa ne, wato in ba a kashe shi ba. Subhanallahi. Wai fir'auna ne yake cewa wai in ya bar Musa fa zai bata ƙasa, kuma zai au yuzhira fil ardil fasad, zai bayyana barna a bayan ƙasa, zai raba mutane da abun kirki. Ta ilaha illallah. To wanda kaga abun ya zamanto akasi, ya zamanto to shi ko me yake yi? Shi da ya dinga kashe 'ya'yan mutane, yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Shine wanda Allah ya ce shi mai barna ne, amma sai canja karatun. Kuma saboda istidraji, An ce Fir'auna in aka gasa masa raƙumi shi kaɗai zai tashi da shi. Raƙumi fa, kuma baya zuwa banɗaki ya ce ya je ya yi tsuguno sai ya kwana 40. Wato aka masa istidraji, aka bashi lafiya, aka bashi nisan kwana domin kawai ya ƙara shiri akan abin da ya zamanto kafircin, ya tara ainihin aiki masu yawa. Amma da aka je aka haɗu, me ya ce? Amantu. Yawa, aga Allah sai dai in ya bar mutum, amma an kama shi tuni zai sake ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa kada sai ta qablu kunta minal mufsidin. Wannan sai ya zamanto Fir'auna shi ma yayi abubuwa na cutarwa, ya karyata. Wa ikhwanu Lut, da mutanen Annabi Lut, wato ƴan uwansa a nan ba ƴan uwantaka ne na addini ba, a ƴan uwantaka na dangi, wato tsakaninsa da su bainahu wa bainahum nasaban, akwai dangantaka na jini, akwai dangantaka ta musahara, wato abin da ya shafi auratayya. Wannan shi yasa aka ce a ƴan uwansa, ƴan uwantaka ne na ainihin al'ada ba na addini ba. Wa ashabul aika, da kuma mutanen ashabul aika, wato ma'abutan wato wannan tsiro na kunci wanda ya zamanto yake fita a wannan wurin. Ashabul aika da ashabu Madiyana duk mutanen Annabi Shu'aibu ne, wato garuruwa guda biyu ne, amma shi yake kai kawo, yake ainihin kai musu sako na Allah Tabaraka wa ta'ala. Su kuma abin da suka yi suka taba Allah Tabaraka wa ta'ala shine tatfifi, wato ya zamanto auful mikyala wala takunu minal muqsirin, ku cika mudu, kada ku zamanto cikin masu tauyewa. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya gaya musu kenan, wato su masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ne su mutane Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wailul lil mutaffifin, wato masu ainihin tauye mudu azaba ya tabbata gare su. Nan tauye mudun nan ba so da dama in an ce tauye mudu mutum hankalinsa sai ya koma layin 'yan masu hatsi. Yawwa, ba masu hatsi ba ne fa kadai. Yawa, duk abin da ake iya bashi measurement, ake iya auna shi, to tatfifi yana shiga ciki. Akwai waɗanda suke sai da man fetur amma su matsa injin, abin da aka yake tafiya da abin da yake sauka ya bambanta. Sai ya zamanto abin da ka saya ba shine ainihin kuɗin abun ne ya zamanto yake sauka ba. Akan wannan shi ma tatfifi ne. Abin da ya zamanto za a gwada shi da mita, kamar misali yadi, in an yi abin nan an tauye shi, nan ma ba wani lil mudaffifina ne. Abin da ka san ake gwada shi da kilo, shi ba da mudu ake gwada shi ba, aka ɗaure injin kilan ya zamanto wani abu daban, nan ma in an tauye wai lil mudaffifina ne. Saboda haka duk abin da ke karɓan awo, wato ko kuma measurement da tape ko wani abin da ya kama da haka, to duka shi ma janibin abu ɗaya ne. Saboda haka ake son ya zamanto mutane sun gyara a cikin ainihin mu'amala na kasuwa, sai ya zamanto Allah ya sa albarka a ciki. Wa qaumu Tubba, da mutanen Tubbau. Tubbau ɗin nan wani sarki ne daga cikin sarakunan Yaman, ya kawo takarda a nan Madina, nan lokacin ana Yathrib, ya taho ya bayar, ya ce a ajiye wa manzon Allah, domin manzon Allah nan ne inda manzon Allah zai zo, wanda shine manzo na ƙarshe, kuma a nan zai rayu, a nan zai koma ga Allah. Saboda haka in ya zo ga wannan takaddar a bashi. Aka ajiye wannan takaddan, tana ajiye a dai gidan Abu Ayyub al-Ansari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo Madina, yana shigowa ɗaya daga cikin abin da ya fara nema ya ce a ɗauko masa takaddansa sallallahu alaihi wasallam. Wadda takarda ce ta shekaru, wato ba wai shekaru ɗaruruka ba, shekaru bau ana maganar shekaru sama da 1000 ne. Wato takaddan tana ajiye, ana ajiye ta na manzon Allah ne ya zo ya karɓa. Wannan shine Tubbau. To jama'ar sa su ma haka suke. Kullun Allah Tabaraka wa ta'ala ayace kullun minal mazkurina, duk waɗanda aka ambatan nan daga mutanen Annabi Nuhu da sabur Rassi da Samudawa da sabu da Ikwanu Lut da mutanen Annabi Shu'aibu ashabul aika da mutane dukkan su da Fir'auna da jama'arsa, Allah ya ce kazzabar rusula, sun ƙaryata manzannina. Wato kamar yadda waɗannan Quraishu suka ƙaryata, to su ma haka suka ƙaryata. Da aka ƙaryata me ya faru? Allah ya ce fa haqqa wa'id, sai azaban Allah, narkon azaba sai ya sauka.
Da ya sauka shikenan sai suka zamanto babu wani abun da za su haɗu da shi na abun da ya shafi janibi na ludufi ko janibi na ainihin tausayawa, babu, domin sun jawo wa kansu abin da su suka aikata. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane ya jirkita lamarin su har sai sun canja da kansu. Idan mutum ya canja sai Allah ya canja masa, idan kuma bai canja ba shikenan sai a tafi akan abin da ake buƙata. To idan kuma mutum ma ya ɓata mu'amalar ne, amma daga ƙarshe kafin dai mutuwa yayi nadama ya dawo ya tuba, to nan kuma shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa afallahu amma salafa, abin da ya wuce an yafe, an ɗauki kai akan wannan abun. To shi yasa ya zamanto at-taibu minaz zambi kamar la zambala, wanda bai ke aikata zunubi kamar wanda baya aikata, wanda bai aka yafewa ya dawo ya tuba, to kamar bai taba aikatawa ba. Shi yasa za mu ga wasu daga cikin munafukai wanda suna kan ainihin munafurcin, amma daga ƙarshe sai Allah ya musu wata inaya sai suka tuba kafin komawa su ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya karɓi kuma wannan salaha wadda abin da ya zamanto nagarta da suke kai. Na'am. To lokacin yayi? To na'am. To na'am. Bismillah.
So akwai masu addu'o'i da suka aiko.
Na'am.
Kafin nan jiya mun sanar da insha Allah Allah ya kai ranar Alhamis. Za a rage wannan tafsiri insha Allah. Ana ƙara sanarwa.
Na'am.
Akwai masu addu'o'i na farko, akwai da ta aiko jiya da sadaka ₦1,500 cewa yaran su ne suna fitsarin kwance.
Na'am. Na'am.
Allah ya sa su addu'a, Allah ya sa su yi.
Ga Allah ya sa su
Sai wannan kuma sun aiko da sadaka 500 a kan sadaka da mahaifinsu, malam ya musu addu'a Allah ya ji kansa. Allah kuma shi ya su.
Na'am.
Sai wannan kuma ya aiko da 790 cewa kaya ne na gwari aka ba shi kuma ba na shi ne, an yi zaton nashi.
Na'am.
To kuma abu yana lalacewa, shi ne shi ya sai ya aiko da sadakar kuɗi.
Na'am.
San nawa ya ba.
To Allah ya bayar da mai shi.
Sai wannan ya aiko ta da yana neman malam ya masa addu'a Allah ya ba shi lafiya, ba shi da lafiya.
Amin, Allah ya ba shi.
Sai wannan kuma yana neman addu'a rashin zaman lafiya ne tsakaninsa da matarsa da rashin yin biyayya. Abun ya yi iyaye sun shiga wuya da malam sa shi addu'a Allah ya kawo musu lokaci.
To Allah ya gyara su.
Sai wannan ma sun aiko takarda a kan shiriyar ‘ya'yansu, yaron ba sa son karatu ko ba sa son aiki sana'a.
Na'am. Allah ya tabbatar mana da alkhairi da abubuwan da suka lalace Allah ya gyara mana da abubuwan da muke fata a cikin su Allah ya tabbatar mana da raja'i a ciki. Allah ya ba mu kokar muradi, Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan makoma, Allah ya kiyaye mu mummunar zuriya, Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzo Allah. Allah ya kiyaye mu tuntuɓe a cikin wannan addini, da abin da zai zamanto mana wani kasassaba da zai jawo mana ainihin lalacewa ayyukanmu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana, ya tsare mu, ya tsare mana wannan ainihin lamari alfarma da sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah.